Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanku da dawowa cikin shirin nan namu na Ku Buɗe Kunnuwanku kashi na 16. Muna cikin littafin nan ne mai suna Bariki Na Fito, wanda Maryam Alhassan na iya ta rubuta, wacce kuka fi sani da Maryam Obam, wanda Hajiya Nafisa Mrs. Dan Malikin Kawo ta ɗau nauyinsa. Ni ce Anti Mimi mai gabatarwa. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa domin samun abin da muka ɗaura akan lokaci. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne wajen da Bariki sororo ta yi tana kallon wayan tana mamaki mai Yarima yake nufi, ko dai yayi fushi ne. A nan muka tsaya, a yau za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Ta daɗe tana kallon wayan tare da tunanin mai yake nufi, mai yasa zai ce ba zai zo gobe ba. Tsintan kanta ta yi da kiran shi, yana ganin kiranta ya kashe tare da kiranta bai yi magana ba. Ta ce, "Yarima, lafiya kuwa?" Ya ce, "Kamanya." Ta ce, "Na ga yadda kake magana yau kaman kana fushi, an kuma ni na ga ban yi maka laifi ba akan maganan walima ne ka." Ya kase ta tare da faɗin, "Wannan shine laifinki. You know what? Tunda nake ban taɓa cewa ina son a yi abu ba a ce min a'a ba. Duk abin da na faɗa hakan ake min, but I don't know why ke kike ce min a'a." Ta ce, "Yarima, ka yi haƙuri, dama na ga." Shiru ta yi ta kasa magana. Ya ce, "Ina jinki." Ta ce, "Babu komai, zan yi abin da kace tunda kana so in yi." Murmushi ya yi tare da faɗin, "Good, haka nake so. In na ce abu a amsa min, ban son musu. Ni mutum ne wanda ban cika son a yi ta magana akan abu ɗaya ba. So please, my princess, ko mai na ce zan miki, just accept it please." Ta ce, "Insha Allah, daga yau ko mai kace in dai bai saba ma shari'a ba zan yi na'am da shi." Ya ji daɗin maganan ta, ya ce, "My princess, na ƙosa in ganki gobe. I really miss you a lot." Wani irin daɗi ta ji tunda gobe zai zo, amma sai tunda goben zai zo. Wani irin daɗi ta ji tunda goben zai zo, amma sai ta ce cikin murya kamar na mai son yin kuka, "Ba ka ce ba ka son gani na ba?" Murmushi tare da faɗin, "Ni na isa? Ai ba zan iya ba, dole in zo in ga my princess." Ta ce, "Allah ya kai mu goben lafiya." Ya amsa da amin tare da faɗin, "Gobe a ina zan ganki? Gidanku?" Ta ce, "A'a, inda ka ganni nan za mu sake haɗuwa." Ya ce, "But gobe akwai islamiyya, right? Har za ki iya zuwa ki koma?" Ta ce, "Insha Allah gobe ma ba za ni islamiyya ba saboda ba ma komai sai shirye-shiryen walima." Ya ce, "Okay, Allah ya taimaka." Ta amsa da amin. Ya ce, "Mai za a tanadar min?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Mai kake buƙata?" Ya ce, "Kiss." Kit ta kashe wayan tana dariya tare da faɗin, "Lallai Yarima ka ce wani abu, ai ba zan taɓa nuna maka yadda nake ba." Kiran shi ne ya ƙara shigowa wayan ta. Murmushi ta yi tare da ɗauka. Mace, "Haba my princess, ya zaki kashe without giving me answer?" Ta ce, "Yarima, ban da wannan, mai kake so in yi maka?" Murmushi ya tare da faɗin, "For now only kiss nake buƙata, sauran sai an bani ke." Bariki ta ce, "Ni fa magana abinci nake maka." Tana magana ne a shagwabance. Ya ce, "In dai na sami kiss from you, I'm okay, bana buƙatar komai." Ta ce, "Yarima, good night, ina jin bacci." Dariya ya cikin ran shi, ya gane ba ta son yana mata maganan kiss din ne, shi yasa ta ce tana jin bacci. Ya ce, "Okay baby, get ready tomorrow insha Allah. If I came, I will get my kiss. Take care." Yana faɗin haka ya kashe wayan ba tare da jin mai zata ce ba. Bayan ya kashe wayan, hotonta ya ɗauko da ke manne a ɗakin shi yana ta ƙare fuskanta kallo. Hannun shi yasa a wajen lips ɗinta wanda ya zana shafa ya tare da faɗin, "Son ki ya kama ni da yawa, my princess. I really love you so much. You are my happiness. Your love changed me. Son ki ya sa na fara magana sosai. How I wish ke ma ki so ni haka, ki so na haka. Da na ce I'm the luckiest guy in the world." Bariki kam tun da ta kashe wayan take wani irin murmushi mai cike da nishadi, wanda gaba ɗaya abin da Yarima ya ce yake sa ta nishadi da jin daɗi lokaci ɗaya kuma. Ta gimtsa fuska tare da faɗin, "Ko dai da gaske ina son Yarima ne? Kai anya a'a, kawai dai shi ya san yanda ake magana da mace ne, kuma shi ba ɗan iska ba ne, tunda yau ya ce mata yana son kiss, shi kawai yake buƙata, sauran kuma sai an bashi ita." Ido ta lumshe tare da faɗin, "Yarima, na yarda da son.
Da kake min, amma ina tsoron ka san ko ni wace ce. Na tabbata ba za ka aure ni ba. Dan shiru ta yi tana nazari, mai yasa zan ɓoye mai Yarima gaskiya? Anya na mishi adalci kuwa? Gaskiya gobe idan ya zo zan faɗa mishi gaskiya, ko da zai bar ni zan jure, duk da kuwa bana son ya bar ni, gara in faɗa mishi tun kafin lokaci ya ƙure. Da wannan tunanin bacci awon gaba da ita. Yarima ne tsaye cikin fushi, Bariki kuma tana tsaye ta bayan shi, ya juya mata baya tana kuka tana faɗin, "Dan Allah Yarima, kar ka ce ka fasa aure na dan na faɗa maka ko ni wace ce. Dan Allah Yarima, wallahi na kamu da son ka, sai yasa na faɗa maka ko ni wace ce. Na san zaka fahim." Daka mata tsawa ya tare da faɗin, "Keep quiet, macuciya fasika. Allah na gode maka da kasa ban auri mace mazinaciya ba wacce kowane ɗan iska ya gama da ita. Tur da irin halinki. Wallahi I never hate someone in my life kamar yadda na tsane ki. Yanzu I hate you, bana son ganin ki. Tafi ki ban waje." Nufan shi ta yi tare da faɗa riƙe mai hannu tana kuka tare da faɗin, "Dan Allah Yarima, ka yi haƙuri, wallahi ba zan iya rayuwa ba tare da kai ba." Na tas ya saka mata wani mari. Da sauri Bariki ta tashi, duk ta haɗa zufa, kalle kalle ta fara yi. Da sauri ta tashi ta ɗauko ruwan cikin ƙaramin firij ɗin ɗakin ta sha, tana sauke numfashi da ƙyar tare da faɗin, "Allah na gode ma da ka sa mafarki ne ba gaskiya ba." Lokaci ɗaya kuma ta fashe da kuka mai ban tausayi. "Yarima, ina son faɗa maka ko ni wace ce, amma yanzu tsoro ya ƙara kama na, tabbata ba za ka iya aure na a haka ba." Kuka take sosai mai cin rai. Lokaci ɗaya kuma ta share hawayenta tare da faɗin, "Ba zan iya jurar rashin ka ba Yarima, kamar yadda raina yake faɗa min in faɗa maka gaskiyan wace ce ni, dole cikin biyu in yi ɗaya." Ranan dai Bariki kasa bacci ta yi, kawai burin ta gari ya waye Yarima ya zo su yi magana, duk da tana fargaba akan abin da za ta faɗa mai. A halin yanzu ta san tabbas tana son Yarima, tunda har ta tabbata ba za ta iya jurar rasa shi ba. Haka kuma tana son ta faɗa mishi wace ce ita, don tana son ta yi aure tsarkakakke. Hajiya Umma mace zaune a falon Hajiya Habiba tana faɗin, "Habiba, wallahi ba zan iya rabuwa da Bariki kuke ce mata kowa kowa ba. Wallahi ina son yarinyar, zan nema mata maganin aljanu. In dai ta warke aikin gani shar kai, yarinyar tana da jiki mai kyau, ga nono a tsaye." Hajiya Habiba da ke zaune akan kujera, Haula tana kwance akan kujerar ta sa kanta a cinyar Hajiya Habiba. Hajiya Habiba na wasa da gashin Haula ta ce, "Lallai Umaima, yanzu duk abin da ya faru baki tattara ba." Hajiya Umaima ta ce, "Na ji tsoro, amma duk matan da na yi hulɗa da su ban taɓa ganin wacce na ji ina son ta ba har nake burin mu yi soyayya kamar Bariki ba. Wallahi ko nawa zan kashe zan kashe in nema mata magani sannan in biya bukatata." Hajiya Habiba ta ce, "To idan aljanun suka ki fita fa?" Hajiya Umaima ta ce, "Dan Allah bar min mugun baki, malamai manya zan samu su yi mata addu'a, na san komai zai wuce. Kin ga daga nan sai ta dawo gidana, inda za ta yarda ai da na biya sadaki ma mun yi aure." Hajiya Habiba ta ce, "Aure? Ke kina da miji, ita in ta samu mijin fa?" Hajiya Umaima ta ce, "Ai sai yasa na ce zan aure ta, kin ga ba ta babu namiji sai ni ɗaya, za ta zauna a gidana kamar yata. Ni fa wallahi kin ga Habiba, ko da asiri sai na mallaki yarinyar nan wallahi dan ta yi min." Haula dai tana kwance tana jin su, bata ce musu komai ba. Hajiya Habiba ta ce, "Gaskiya in kika yi haka baki kyauta ba. Ta ya zaki hana ta aure bayan ke kina da mijinki?" Hajiya Umaima ta ce, "Son ta da kuma kishinta zai sa in yi haka, dan ba zan iya juran in ga wani ya zo inda take ba da sunan love." Hajiya Habiba ta ce, "Lalle kam." Amma duk maganan da Hajiya Umaima take haushi take ji, dan ita ma son Bariki take tunda ta ganta, kuma ita ma ta yi alwashin sai ta ci ta, tunda Haula ta faɗa mata ba ta da wasu aljanu. Sanda take ma Bariki shi yasa shi ya hana ta faɗa ma Hajiya Umaima cewa Bariki ba ta da wasu aljanu, dan ta tabbata in dai Hajiya Umaima ta sani wallahi sai ta sa an kawo mata Bariki, kuma sai ta yi abin da take so. Yanzu tana ɗan tsoro ne sai yasa take cewa za ta nema mata magani, kuma ta san Hajiya Umaima da bin bokaye, ko da ba a ɗauko mata Bariki ba, ita da kanta Barikin za ta kawo kanta, don tana hulɗa da malamai na fitan hankali. Haula dai shiru ta musu, amma cikin ranta tana faɗin, "In dai Bariki ce maganinki za ta yi, don ta wuce yadda kike zato. Ni ma kaina inda na ga dama da zan neme ta, amma sanin halinta yasa na ɓoye mai tata. In takamar ki kuɗi, Bariki ba shi ba ne a gabanta." Hajiya Mai matashi ta yi tana faɗin, "Bari in je gida, ina da baƙuwa ta taso daga Lagos." Hajiya Habibu ta ce kuma, "Wai ke me yasa baki zama da mace ɗaya? Yau ki ci wancan, gobe ki ci wancan." Hajiya Umaima ta ce, "Ai shine yanzu nake son in zauna da mace ɗaya, in na samu Bariki ai ta ishe ni." Hajiya Habibu ta ce, ai.
A dai rage cin mata kala kala, kada ki ɗauko mai warin HQ. Dariya Hajiya Ummi mata saki ta ce, haba ai ke ma kin san irin wanda nake ci. Fita ta yi tana faɗin, kin ga bari in yi sauri. Bayan ta fita, Haula ta kalli Hajiya Habiba ta ce, "Mom, mai yasa baki faɗa mata cewa Bariki ƙarya take ba? Ai da kin faɗa mata Bariki bata da aljanu." Hajiya Habiba ta ce, ƙyale ta, bata da alƙibla. Haula cikin ran ta ce, ni kam zan faɗa mata dan na tabbata za ta bani kuɗi sosai, dan na ga bata da ruwa. Namba ɗinta yanzu zan nema, amma ba zan bari mom ta sani ba. Bariki ce zaune idanta duk sun kumbura alaman ta ci kuka, sannan kallo ɗaya zaka mata ka gane tana buƙatar bacci sosai, amma saboda damuwa yasa kwata-kwata bata ji, domin burinta shine an jima Yarima ya zo ta faɗa mishi komai ta ga yadda za su kaya. Wani hawaye ne ya silalo mata mai zafi tunawa da mafarkin da ta yi jiya, ta yi wanda tsoro ya kama ta, take ganin kuma kamar hakan ne zai faru in ta faɗa mishi. Kai ta girgiza alaman ba zan iya jurar rasa ka ba Yarima. Tashi ta yi da ƙyar ta yi toilet don ta yi wanka ko za ta ji daɗi. Tun tana toilet take jin knocking. Sauri ta yi ta gama wankan ta fito, daga ita sai tawul, ta nufi ƙofar tana faɗin, waye ne? Murya Hajiya Babba ne ya ce, ni ce. Buɗe ƙofar Bariki ta yi tana faɗin, Hajiya ta, wannan uban knocking haka kamar zaki balla min ƙofar. Hajiya Babba ce, ke dai Bariki kin iya iskanci, dama kina jin. Bai karasa ba yi shiru yana kallon fuskanta, hannu ya fara tafawa tare da faɗin, mai zan gani haka? Ta ce, mai ka gani? Ya ce, ko dai Alhaji Madu ne ya kuma marin ki jiyan da fuskan ke sintim kaman biredi bugun ƙato. Bariki ta ce, wallahi babu abin da ya faru, kawai bacci ne da ban yi ba, shi yasa fuskata ta kumbura. Hajiya Babba taɓa baki tare da faɗin, baki kwana wajen Alhaji Madu ɗin ba kenan? Ta ce, ko ɗaya ban kwana ba, tun da period nake, in na zauna uban mai zan masa. Hajiya Babba ce, kya sha masa ayaba mana. Bariki dariyar da bata yi niyya ba ta yi tare da faɗin, wace ayaban zan sha? Dariyar ta kuma saki tare da faɗin, dan Allah Hajiya ta, ki bar maza su yi magana, Alhaji Madu ai bai da ayaba sai tsinke, abu yanda ka san ayaban yara. Ni wallahi matar shi ma take ban tausayi, koya take da shi oho. Hajiya Babba ya ce, haka za ta cinye kayanta tana jin daɗi, ai abincin wani guban wani. Bari ta ce, tab, aiko in dai ayaba Alhaji Madu ne to wallahi babu mace mai lafiya da za ta ji daɗin ta. Hajiya ta, kin ga ayaban ne kuwa? Ni ko da mai zan yi miki kwatance? Dariya Bariki ta saki ta ce, wallahi kaga ƙaramin yatsa ta, to da kaɗan ayaban Alhaji Madu ya fi shi. Dariya Hajiya Babba ya saki tare da faɗin, na shiga uku na yi gamo, ki ce baban zaba kike gudun sa. Bariki ta ce, ashe kin gane, gashi babu yan shafe shafe da tsotsi tsotsi, sai dai kawai ya kamo yar ayabarsa ya sa yanda ka san ya samu kayan wanki, ɗan iskan tsoho. Dariya Hajiya Babba ya ce, a to wannan ai iskanci ne, ta ya san sarai abun shi ƙarami ne kuma ba zai dinga shafa ki da tsotse ki ba, sai kawai ya saka miki ayaba. Gaskiya da sake an kama ango da uwar amarya. Bariki dariya ta yi tare da cewa, to Hajiya ta, ai na daɗe ina faɗa miki, ni yanzu aure ma zan yi in huta. Hajiya Babba salati ya saki tare da tafa hannu ya ce, Bariki, aure dai? Ta ce, shi fa. Ya ce, ke da Alhaji Madu ɗin? Tsaki ta yi ta ce, koma da waye zaki ji Hajiya ta lokaci da yi. Hajiya Babba ya ce, a dai gama rufa rufa ɗin zai fito kuma za mu ji. Bariki ta ce, to sai a bari lokacin yayi. Habib ne ya faɗo ɗakin ganin Hajiya Babba da Bariki suna fira, ce wace wainar kuke toyawa ne haka kuke ƙasa ƙasa da murya? Hajiya Babba ya kalli Habib ya ce, wallahi daɗi na da ke Habiba, kin cika zargi, shikenan babu dama a ga mutane suna fira sai a fara zargin su. Taɓa baki Habib ya tare da gwala kafa ya zauna yana faɗin, kwaji da shi. Kallon Bariki ya ci fuska take a kumburi, ga ido yayi ja, ya ce, mai zan gani da dambe kika yi da wani? Ta ce, yaƙi ne ba damba ba. Habib ya ce, a daga tambaya ke kika sani, ina fata dai kin san yau kina da bako, sai ki tashi ki shirya mu je inda za mu tun kafin lokaci ya ƙure. Ni mai kike dafawa ni? Yunwa nake ji wallahi. Ce, ban dafa komai ba ni ma sai da kai. Ya ce, dakata malama, ban san iskanci, me wani kayi mai haɗa ni da wannan kalmar ina mace? Bayan ta ce, kai Allah ya kyauta. Habib.
Habib da Hajiya Babba suka amsa da amin. Habib ya ce, dan Allah tashi ki sa kaya mu fita daga nan ma ci abinci dan 'ya'yan hanji na har kugi suke. Kaya ta ɗauka ta yi toilet ta sa, sannan ta ɗauki wanda za ta canza an jima ta sa a akwati ƙarami suka fita. Bayan sun fita, Hajiya Babba ya ga mota sabuwa fil tana walƙiya, ya ce, "O ji wannan motar mai kyau." Bariki kallon motar ta ita har ga Allah ma ta manta da ita. Ta ce, "Alhaji Madu ya bani ita jiya." Hajiya Babba ya ce, Shine baki faɗa mana ba, amma dai baki da hali." Ta ce, "Ni na ma manta da ita wallahi, sai yanzu da na ganta na tuna." Habib ya ce, "Bariki, anya ke ma baki fara dan taba shaye-shayen nan ba? Ta ya zaki ce kin manta da motar da aka baki?" Ta taba baki ta tare da faɗin, "Saboda ban ɗauki kyautar da wani muhimmanci ba." Hajiya Babba ne ya katse ta da faɗin, "Amma dai gaskiya Bariki baki da mutunci. Wannan motar mai kyau Matrix ce fa, ga ta sabuwa fil da ita. Mutumin nan yana son ki amma kina mishi tsiya." Ta ce, "Hajiya ta, yanzu saboda ya ban mota kike wannan abu bayan kin san matsalar?" Taɓa baki Hajiya Babba tare da faɗin, In dai da kuɗi ai sai a yi haƙuri haka." Bariki ta ce, "Ba shi ba ne damuwata Hajiya ta, in na dawo za mu yi magana." Gaba suka ita da Habib. Habib ya ce, "Bariki, wai wani tsoho ne ya baki mota kike kushewa?" Ta ce, "Wani sanata ne mai ƙaramin ayaba kamar na jarirai ayaban." Habib ya ce, "Na shiga uku, na yi gamo. Ƙaramin ayaba kuma kamar na jarirai, to ya yake cinki da ita?" "O ni Habiba." Bariki ta ce, "Ci ko dai gogawa, dan ban jinta a ko ina." Habib ya ce, Tunda ya baki mota aikin ji daɗi, yanzu dai kin san ya kamata ki yi taka tsantsan dan kar Yarima ya gane wani abu. In kuma sanatan zaki aura to yana kaiwa nan." Ya saki shewa tare da faɗin, "Sai ku je ku yi ta goge juna tunda bai da abin ƙwarai." Bariki duka ta kai ma Habib tare da faɗin, "Rufa min asirin aure shi in ce ma mutane na yi me? Wai wai wai, da na bani miji babu kayan harka." Habib ya saki shewa tare da faɗin, "Shi Yarima yana da shi?" Duka ta kai ma Habib tare da faɗin, "Ban san iskanci." Habib ya ce, "Kar ki kassara ni, ai gaskiya ne, shi yana da shi mai girma koya kar sai kin je ki ga wacce bata kai ta jarirai ba." Ɗaura fuska ta yi tare da faɗin, "Habib, wallahi ka daina, dan ban son ana kushe min Yarima." In Habib ya ce, "Ke zan ce maki daina miye kuma na wani Habib? To waye Habib ɗin? Ta ya zaki dinga kira na da sunan maza? Ina mace. Kar ki kuma, in ba za ki ce min Habiba Habiba ba to ki bari, ban son iskanci." Yana magana ne yana buɗe hanci alamun yayi fushi. Bariki gaba ta tana faɗin, "Ni na yi gaba, in ka ga dama ka zauna a nan." Binta yayi yana faɗin, "Wai Bariki, mai kike nufi da ni ne? Wai kalle ni sama da ƙasa, me a jikina, me a jikinki wanda babu a nawa?" Dariyan da Bariki bata niyya ba ta saki tare da faɗin, "Ta ya zan sani tun da kaya sun ɓoye? Mu je kowa ya yi tsirara sai a gani." Habib ya ce, "Ai ni ba yar iska ba ce. In za ki zo mu je, ki zo mu je, don za ki iya ganin Yarima ya faɗo ko da yaushe." Gaba suka yi don zuwa gidan yan uwan Bariki na ƙarya. Ƙarfe 4 da wasu mintunoni motocin Yarima suka tsaya a ƙofar gidan su Zainab, wato Bariki. Message ya mata tare da faɗin, "Ina ƙofar gida." Bariki da ke kwance akan tabarma ta ji wayanta yayi ƙara. Ɗauka ta ta duba, ganin saƙon wanda tun ɗazu take jira ya sa ta tashi da sauri ta ƙara feshe jikinta da turare tare da shafa fauda. Fita ta yi. Tunda ta fito idan shi ke kanta har ta ƙara so matsowa ya buɗe mata ƙofar ta ciki. Tana ƙoƙarin buɗewa ta ga an buɗe. Murmushi ta yi sannan ta shiga da sallama tare da rufe ƙofar dan AC a kunne yake. Amsa Yarima ya tare da faɗin, "Mai ya same ki? Kina ciwon ido ne?" Kai ta girgiza alama a'a. Ya ce, "To mai ya sami idon ki? Naga kamar sun kumbura, ko kuma kika yi ko kuma kuka kika yi?" Ta ce, "Yarima, wani mafarki ne wanda ya ban tsoro. Cikin mafarkin wai ni da kai muna faɗa har ka ce ba za ka aure ni ba saboda an faɗa maka mugayen abu a kaina." Kuma hannunta ya riƙe wanda ya sa ta yi shiru daga abin da ta yi niyan faɗa. Ya ce, "My princess, bana tunanin akwai abin da wani zai ce a kanki in fasa aurenki. Abu ɗaya zaki wanda ko a masarautar mu babban laifi ne, kuma yana ɗaya daga cikin laifin wanda idan ka aikata dole ka bar masarautar, shine zina. Wannan abin ne kaɗai zaki aikata na fasa aurenki, domin ni namiji ne.
Namiji ne mai kishi sosai. Ina da kishin abin da nake so, wanda na tabbata ke baki ɗaya daga cikin masu aikata alfasha, sai yasa a kullum nake ƙara son ki. Ban kasance mazinaci ba, sai yasa a kullum nake roƙon Allah ya bani mace ta gari wacce ta tsira kanta daga ruɗin zamani. Har wani hawaye ne ya silalo daga fuskan Bariki wanda bata san sun zubo ba. Jan hannun Yarima ta akan fuskanta yana share mata hawayen tare da faɗin, "Baby, mai ya faru? Ki daina wannan kukan, ki daina wannan tunanin, ina tare da ke. Na zo jin amsa ko na karɓa, ashe an daɗe da yin accepting ɗina." Murmushi ta yi cikin sanyin jiki ba tare da ta ce komai ba, domin gaba ɗaya maganin Yarima ya sa ta fita hayyacinta tare da neman hanyar mafita. Tabbas idan Yarima ya san ita wace ce, ba zai taɓa aurenta ba. Kenan mafarkinta gaskiya ne. Katse mata tunani yayi da faɗin, "My princess, tell me, mai kike ji a kaina?" Murmushi ta yi tare da faɗin, "Ai ka ce ka samu amsa." Ya ce, "Eh, but ina son in ƙara tabbatarwa." Ta ce, "Yarima, tabbatarwa ya wuce yardan da na yi za mu yi aure?" Tana magana ne tana rufe fuskanta, alaman kunya take ji. Matsawa ya yi kusa da kunnenta ya fara mata magana cikin raɗa tare da faɗin, "I need my keys." Tana jin haka ta yi saurin matsar da kunnenta tana faɗin, "Zan koma gida." Murmushi ya tare da faɗin, "Yau babu inda za ni har sai an yi min abin da nake so, sannan ke ma kina nan babu inda zaki." Ta ce, "Rima, ko gaisa ba mu yi ba." Murmushi idan ya san tana son su canza zancen ne sai ya sa ta ce ba su gaisa ba. Ya ce, "Oh, haka ne fa, ba mu gaisa ba." Ta ce, "Eh, ina wuni, da fatan ka zo lafiya." Murmushi ya tare da faɗin, "Lafiya kalau." "To mun gaisa yanzu ko?" Ta ce, "Eh." Cikin murmushi ce, "To, I'm waiting for it." Ta ce, "What?" Ya ce, "Kiss." Ido ta lamshe ba tare da ta ce komai ba. Wani irin son Yarima yake fuskanta, sai yau ta ƙara tabbatarwa da tana son shi, tunda ta gan shi ta ji wani irin son shi na fuskanta. Shi ma haka ta gefen shi wani irin son ta yake ji har cikin ran shi yake jin kaman ji yake yi kaman ya tafi da ita a ce yau mallakin shi ce, da ya fi kowa murna, da ya nuna mata so wanda ba za ta taɓa samun wanda zai mata shi ba. Amma dai a kwana a tashi burin shi insha Allah zai cika. Ya tsara musu abubuwa da dama shi da ita, ya tanadar mata soyayya tsantsa wanda zai nuna mata in ya mallake ta. Bariki ido ta buɗe ta kalle shi ta gefen ido, ta ga ita yake kallo. Da sauri ta ƙara lumshe ido tare da tunanin abubuwa da dama. Lallai idan Yarima ya san wace ce ni, to daga ranar na rasa shi. Mai ya kamata in yi? Hawaye ne ya silalo mata a fuska. Janyo ta yi jikinsa tare da share mata hawaye, ya ce, "Me yasa, me yake damun ki ne yau, my princess?" Tun da ya janyo ta jikin shi ya saka mata kanta a ƙirjin shi, ta lumshe ido domin gaba ɗaya jikinta ya mutu, ga kamshin turaren shi da ke daɗa tayar mata da hankali. Yau ce rana ta farko da namiji ya mata haka. Tunda ya janyo ta jikinsa ya saka mata kanta a ƙirjin shi, ta lumshe ido domin gaba ɗaya jikinta ya mutu, ga kamshin turaren shi da ke tayar mata da hankali. Yau ce ranar ta farko da namiji ya mata haka, ta ji har tana sha'awa. Da sauri ta fara ƙoƙarin jan jikinta daga nashi, amma sai ya ƙara manne ta da kyau. Ta gefen Yarima kam shi ma jin shi yake wani iri, ya rasa wani irin so yake mata kwata-kwata. Baya son ganinta cikin damuwa ko kaɗan, baya son yin nesa da ita, akan dole yake tafiya ya barta. Yau ne rana na farko da ya kosa ai bikin shi da Gimbiya Zinatu, na a magana auren shi da Zainab ɗin shi. Bariki ce ta katse shi da faɗin, "Yarima, wayanka na wuta kamar ana kira." Ɗaukar wayan yayi ya ga Gimbiya Zinatu ce. Murmushi tare da ɗauka har yanzu Bariki na manne da shi ya ƙi sakinta. Ya ce, "Gimbiya, barka da yamma." Yana magana ne yana satan kallon Bariki da ke mana a cikin sa. Ban san mai Gimbiya ta ce mishi ba, na ji yana faɗin, "Saura kwana nawa a kawo ki? Kaman jibi ne ko? Tunda a nan za a yi komai." Bariki da ke kwance a ƙirjin ta ja jikinta da ƙarfi har wayan ta yi ƙasa ta sulale daga hannun shi. Kallon ta yake ta yi yanda ya ga ta murtuke fuska, abin ya so ya bashi dariya, amma sai ya dake, dama da biyu yayi hakan hakan. Wayan yake ƙoƙarin ɗauka, Bariki kuma tana ƙoƙarin buɗe ƙofar, hannunta ya riƙe. Bayan ya ɗauko wayan, kashe wayan yayi gaba ɗaya, ya kalli Zainab ɗin shi ya ce, "Ina zaki?" Ce, "Za ni gida in ɗauko abu ne tunda na ga kana waya." Ya ce, "To, yanzu na gama." Ta ce, "Ina zuwa, yanzu zan dawo." Ya ce, "Okay," tare da sakar mata hannu. Fita ta yi tana shiga cikin gidan ta fashe da kuka. Yanzu dan wacce zai aura ta kira shi nake wannan kishi, shi fa idan ya ji na bayar da mutunci na ga wasu mazan ya zai yi? Kuka ta kuma saki sosai tare da fargaban abin da zai faru in Yarima ya ji wannan zancen. Masu sauraron mu, a nan za mu tsaya, sai gobe idan Allah ya kai mu za mu je inda za ta kaya. Ga dai Bariki ta shiga gida ta ce mai Rima tana zuwa, daga dukkan alama kuma kishi ne ke cin ta. Kada ku manta ku danna subscribe tare da ƙararrawar sanarwa, sannan ku tura ma abokananku.